Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri na musamman da muke karanto muku littafin Gudun Tsira na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a cikin shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya daidai inda hadimi ya iso cikin gidan nan da Siyama. Sannan ya duba ya kalle ta ya faɗa mata cewa nan shine iyakar inda zai iya zuwa. Siyama ta waiga ta kalle shi ta ce masa to idan ya fita ya rufe ƙofar da kyau ta yadda ko ita ko Sarki Ruguzan wani ba zai iya buɗe ƙofar ya fita ba, domin wannan shigowa da ta yi ko a shi ko a ita. To a nan muka tsaya, yau kuma za mu ɗora daga inda muka dakata. Ko da jin wannan batu na Siyama sai hadimi ya firgita kuma ya kamu da tsananin mamaki bisa ga yadda ta fahimci cewa akwai wani tugu wanda sarki ya shirya mata. Cikin rawar jiki hadimi ya ruga da baya ya kulle ƙofar gidan ta waje, ya sa kuba ya daɗa rufe ta sosai. Ita kanta kubar da aka kulle ƙofar gidan ta isa a bar kallo, domin kuwa ƙatuwa ce sosai, don yaro ɗan shekara 9 zuwa 10 ba zai iya raba ta da ƙasa ba saboda girmanta da kuma nauyinta. Sarki Ruguzan na zaune bisa wani gado, ya ƙura wa Siyama idanu, ya yi mata murmushin mugunta. Kawai sai ya ga ta tunkaro inda ike kai tsaye, ita ma tana yi masa murmushin mugunta ba tare da shakkar komai ba, har sai da ya zama cewa tsakanin tazararsa da ita bata wuce taku 10 ba. Sannan Siyama ta tsaya cak, ta riƙe ƙugunta da hannayenta biyu, ta murtuke fuska. Ko da ganin haka sai Sarki Ruguzan ya takarkara ya bushe da dariya kamar ba zai daina ba. Daga can sai ya turɓune fuska ya miƙe tsaye yana mai dakawa Siyama tsawa ya ce, ke yarinya, ki sani cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Na daɗe da samun labarinki, kuma na daɗe ina jiran zuwan wannan rana wacce za mu yi gaba da gaba da ke domin na gama da ke yadda ko a tarihi ba za a sake tunowa da ke ba, kuma ba za a tuna da ƙabilarku ba, tamkar ba ku taɓa wanzuwa a doron ƙasa ba. Yanzu kin kawo kanki cikin rijiya gaba dubu, inda ihunki yake banza. Ban ga wanda zai iya kuɓutar da ke daga sharrina ba. Yanzu zan sumar da ke, sannan na kawar da kimarki ta ‘ya mace, alhalin babu wani ɗa namiji da ya taɓa samun wannan dama a gare ki sai ni. Bayan haka sai na yi miki kisan gilla, na cire kanki na aikawa da mahaifinki domin ya san cewa duk ɓeran da na ɗana wa tarkona bai isa ya tsallake ba. Lokacin da Sarki Ruguzan ya zo nan a zancensa, sai Siyama ta tari numfashinsa tana mai ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, ya kai wannan tsohon azzalumin sarki, ka sani cewa kamar yadda ka daɗe da sani gami da yin bincike domin sanin kaɗan daga cikin tarihi na, haka ne ma na daɗe ina bincike da sanin tarihinka domin ya zamanto na samu rana irin wannan domin in kawo ƙarshen mulkin zaluncinka. Tabbas na fi ka farin cikin wannan haɗuwa a wannan rana, domin ina da tabbacin ni ne zan kawo ƙarshen mulkinka na zalunci, tsohon banza. Ina mai tabbatar maka da cewa ko da za ka samu nasarar tarawa da ni, to sai dai ka tara da gawata. Yau kuma yanzu ko ni ko kai, sai dai a ɗau gawar ɗaya a cikin wannan ɗaki. Na fito ne da nufin ko rai ko mutuwa, kai shiri domin kare kanka. Siyama na gama faɗin haka sai ta zare takobinta ta ruga zuwa kan Sarki Ruguzan. Shi kuwa yana kwance ya sake kashin giɗewa yana murmushi kamar ba hari aka kawo masa ba. Ko da ya rage kamar bai fi taku 3 Siyama ta isa ga Sarki Ruguzan ba, sai ta daka tsalle da nufin ta sare masa kai. Shi kuwa cikin zafin nama ya murgina a can gefe guda. Ko da takwabin Siyama yadda akan wannan karaga tasa sai da ta tsarge shi biyu yadda ka san an tsaga kabewa da zabira.
Cikin zafin nama Sarki Ruguzan ya zare nasa takwabin, suka rugunsume da sara da suka wa juna. Ya kai mata sara, ta kai masa cikin tsananin zafin nama. Babban abin bajinta da Sarki Ruguzan ya gani shine irin salon yadda take yaƙi, domin kuwa ta samu matuƙar horo, gashi har sun shafe 'yan daƙiƙoƙi suna gumurzu amma bai samu nasarar lakutar jikinta da takobi ba. Nan take sai ransa ya ɓaci, ya shammace ta, ya sa ƙafarsa ya doki jikin ƙirjinta. Saboda ƙarfin da yake da shi sai ta yi can gefe guda ta faɗi tamkar an janye ta da majaujawa, ta kife ƙasa rubda ciki tana aman jini. Ko da ganin haka sai Sarki Ruguzan ya bushe da dariyar mugunta, kawai sai ya yi jifa da nasa takwabin, ya tofa wa Siyama yawu a kan fuskarta, ya ce, "Zan more wannan jikin naki mai kyau, sannan na murƙushe wannan kyakkyawar fuskar taki." Kafin ya gama rufe bakinsa sai ya ji Siyama ta bushe da dariya kuma ta miƙe tsaye zumbur kamar sihiri, tana mai goge jini a jikinta. Ita ma sai ta yi jifa da nata takwabin, ta sa hannu ta kawo masa naushi, ya kai mata naushi. Ta ce da shi, "Ya kai wannan tsohon azzalumin sarki, ka sani cewa ina tabbatar maka da cewa ƙarfi ba shi ne komai ba a faɗa. Sa'a da juriya suna kai ga samun nasara." Tana gama faɗin haka sai ta afka wa Sarki Ruguzan, suka sake kacamewa da sabon faɗa, suka rinƙa naushi da bugun juna kamar aman ƙarafa. Ana farawa ne kuwa Siyama ta gane kuranta, domin Sarki Ruguzan ya fi ta ƙarfin dantse da zafin nama. Nesa ba kusa ba. Duk irin naushin da ta yi masa yakan shanye, amma da zarar shi ya yi mata naushi ɗaya sai ka ga har layi take yi tana neman faɗuwa ƙasa. Tsananin juriya ne game da sabo da gumurzu shi yasa ba ta zuwa ƙasa. Ko da Sarki Ruguzan ya ga Siyama ta ƙi zuwa ƙasa kuma bata fasa gabza masa naushi ba a fuska, har ma ta fasa masa hanci da baki, jini na yoyo, sai ya fusata ainin, ya daka tsalle sama, ya gabza mata wani naushi a fuskarta. Yana naushinta Siyama ta faɗi ƙasa sumammiya. Cikin farin ciki Sarki Ruguzan ya far mata da nufin ya afka mata. Ya cire rigarsa cike da farin ciki, ya tsuguna a gaban Siyama, ya sa hannayensa biyu ya farke rigar da ke jikinta da nufin zai faɗa mata. Sunkuyawarsa ke da wuya sai ya ɗago yana kakari yana ihu. Ashe Siyama ta cusa masa wani ƙashi ne a maƙoshinsa. Nan take ya miƙe tsaye, jini na ta kwaranya a wuyarsa. Ya yi baya da gudu da nufin ya duba ya ga ko menene ta cusa masa a maƙogwaronsa. Yana lalubawa sai ya ga ya ciro wani ƙashi, ashe ƙashin wata dabba ce da ke ɓoye a jikin rigarta ta cusa masa a wuya. Ya yi baya yana kakari yana kururuwa yana ihu. Sarki Ruguzan ya dawo da gudu da nufin ya rumbace ta domin a yi mutuwar kasko. Siyama ta kutsa ta tsakanin ƙafarsa ta ɓulle, ta sa ƙafarta ta doki gadon bayansa, ya koma ya faɗi wanwar a kan karagar ta karya tun farko. Wani katako da ya ɓalle a cikin wannan karaga ya samu gadon bayansa, ya tsire shi ta ciki, ya fudo shi ta gadon baya. Siyama ta miƙe tsaye, jini na ɗibanta, tana tangaɗi, ta yi kudu ta yi gabas, ta dawo ta tsaya tsaye a gaban gawan Sarki Ruguzan. Siyama ta dubi gawan cike da farin ciki, ta ji murna ya kama ta domin ta kawo ga ƙarshen wannan azzalumin sarki. Sai dai wani abin da ya bakanta mata rai guda ɗaya shine da ta yi tunanin cewa babu wata ƙofa da za ta bi domin ta fita daga wannan gida. Ta duba gabas, ta duba yamma, babu wata kafa da za ta iya fita. Ta tuna cewa ai ita ce ta yi umarni a daɗa datse wannan ƙofa, domin dama ita wannan shigowa da ta yi, ta shigo ne ko ta mutu ko ta yi rai. Burinta dai ta ceci al'ummanta da kuma mutuncinta. To jama'a masu sauraron mu, duka duka anan za mu dakata a wannan littafi na Gudun Tsira na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Sai ni da na karanto, Hussein Muhammad Aliyu, nake cewa mu tara a gaba domin ci gaban wannan shiri.
Don jin yadda za ta kaya, Siyama za ta fita daga wannan gida ko kuma akasin. Ke cewa assalamu alaikum.